Ki yi kuka, my queen, cry mai yawa, my girl, zubar da hawayenki, my babe. Kuka take sosai na kusan minti 30, har wani shiɗewa take ba tare da ya ce mata uffam ba. Sai bubbuga bayanta da yake yana sauke ajiyar zuciya a hankali shi ma. A hankali ba tare da ya ce mata komai ba, ta ɗaga kanta ta kalle sa tana sauke ajiyar zuciya. Kallonta ya yi shi ma a hankali, ta miƙa hannunta ta shafa fuskarsa ta ce, "I am sorry, I am sorry." Idanunsa ya juya irin "sorry for what" ɗin nan. Murmushi ta yi mai ɗauke da shashshekar kukan da ta yi ta ce, "Na maka kuka a kafaɗa. Look yadda hawayena suka ɓata maka ƙirji." Taɓa bakinsa yayi yana lumshe idanunsa kafin ya ce, "You have a right to do it. Ƙirjina da ma shoulder na da ma ni duka gaba ɗaya mallakin ki ne. Ni ɗin naki ne. Ni ɗin naki ne, Nana Hauwa'u. Daga yau kuma jikina shine wajen kukanki. Na haramta hawaye ya sauka a idanunki idan har ba na daɗi ba ne, okay?" Shiru ta yi masa tana lafewa a jikinsa. Wani daɗi da natsuwa ne suka ratsa mata zuciya. Dukkan damuwarta ya kau. Wasai take jin zuciyarta. A hankali kuma take shafa masa gashin ƙirjinsa tana yawo da hannunta. Muryarsa ta ji yana faɗin, "What wrong with you? Menene yasa kike kuka? You hate me ba? Saboda ina son kasancewa da ke hala?" Da sauri ta girgiza masa kanta kafin a hankali cikin muryar kuka ta ce, "It's not like that, Chuchu." Lumshe idanunsa yayi kafin ya ce, Gyara kwanciya ta yi ta ce, "My mom and daddy is late. Ba ni da kowa na family wanda suke share min hawaye. Su ma I lost them, sai Arɗo. Ban taɓa jin haushinsa ba. Ganinsa nake kamar wani ɓangare na rayuwata. Ina son ganinsa sosai. Na san ba lallai ka kai ni rugar mu ba. Ba ni da kowa Bullawo." Ta faɗa hawaye na saukar mata. Rungume ta yayi ƙam kafin ya ce, "Shh, listen here. Should I make you a promise?" A hankali ta ɗaga masa kanta. Shiru yayi kafin kuma ya ce, "I promise to be everything to you. Idan na ce everything, ina nufin komai. Zan iya ba da fansar numfashina a kan ki rayu, ki farin ciki." Da sauri ta ɗaga kanta ta kalle sa. Gira ya ɗaga mata tare da ɗauke idanunsa ya ce, "I will take care of you as I can't. I will stand by you. Ko ina zan nuna Hauwa'u matsayin matana. Zan maye gurbin komai na iyaye, sisters, brothers. Dama I am not interested the friends. Zan maye komai that you have lost. Ni ɗaya da yarana, we are enough for you. Don't cry again. Come here." Ya faɗa yana ƙara jawo ta jikinsa, ya rungume ta sosai. Wani kukan farin ciki ne ya ƙwace mata. Bata taɓa sanin nagartar mijinta ya kai haka ba. Ita kan menene za ta yi masa wanda zai faranta masa, ya sa shi farin ciki da ta sanya shi? Kanta ya shafa ya ɗan shafa manyan hips ɗinta kafin ya ce, "Promise you will not cry again. Idan ba na shagwaɓa ba ne. Promise me that. You cry too much tun a wannan rugar naku. Na san komai. After all, da haka I love your Arɗo. He is so nice to me. Ya bani farin ciki. Bulala 30 ta bani farin ciki da iyakar rayuwata ban taɓa samu ba. Ko hakan nan alhamdulillah. Kuma zaki gare sa soon." Da sauri ta ce, "Chuchu, are you sure?" Kai ya ɗaga mata yana kashe ido ɗaya. Da wani sauri ta haɗa bakinsu waje guda, ta shiga bashi wani amintaccen tsotsa a cikin bakinsa. Tana shafa ƙirjinsa. Wani irin lumshe idanunsa yayi yana sauke numfashi mai zafi. Yana ƙara matse ta a jikinsa sosai. A hankali take kissing ɗinsa. Kissing ɗin da ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta da gangar jikinta. Wani irin sumbata take wa Abu Malik, wacce cikin lokaci kaɗan ta birkita masa lissafi. A hankali ya murginar da ita gefensa tare da yi mata rumfa. Ya lulluɓe su da duvet. Jikinsa na wani irin kyarma da ɓari. Ya manne bakinsa a kan nipples ɗinta. Ya shiga jan samansu yana fidda numfashi mai zafi. Ta faɗa a wahalce tana ƙara tura masa ƙirjinta wanda suke mata masifar ƙaiƙayi. Ga wani daɗin abin da yake mata take ji. Da sauri ta sanya hannunta a cikin sumar kansa ta shiga hargitsawa.
Tana tura masa yatsun hannunta a ciki. Hakan ya ƙara zautar da shi. Cikin sauri ya ƙasa da hannunsa zuwa mararta. Wani irin fitinannen zazzafan numfashi suka sauke a tare. Tana wani ƙanƙame sa tana sakin nishi. A hankali kuma ta yi wata 'yar ƙara tana ƙara ƙanƙame sa saboda saukar hannunsa da ta ji a cikin part ɗinta. A wani gigice ta ce, "Ouch!" Blau ta faɗa tana ƙara ware ƙafarta. A hankali Abu Malik ya zame bakinsa daga nata. Zautuwa da kuma bin umarnin zuciyarsa ya manna bakinsa a ramin cibiyarta. Wani ɗaukewa numfashinta ya yi. Hakan ya sa Abu Malik ya saurin tura mata yatsarsa a bakinta. Da sauri ta naɗe ta da harshenta, yayin da shi kuma ya ƙara nutsa hannunsa a cikin jikinta. Wani irin ƙanƙame sa ta yi tare da fashe masa da kuka, domin sam ba za ta iya da gigitattun salon da suke shirin zautar da ita ba. Ganin yadda jikinta ke rawa da tsuma ya sa ya zare hannunsa a wajen tare da manna bakinsa a kan gurin da yake fidda wani ruwa tare da ƙamshin almiski. A can masarauta kuwa al'amarin ne yake shirin lalacewa. Da sauri Queen Ayola take tafiya tana gyara zama a alkyabbar jikinta, yayin da Aramo Sharifuddin ke biye da ita. Kai tsaye sasan mai babban ɗaki ta nufa. Tana zuwa ta ja ta tsaya, fuskar ta babu walwala. Bayan an yi mata iso ne kuma kai tsaye ta shiga. Tana zuwa ta samu Queen Romana da Bola da Malik tare da Hadima Zubaida tana gyara musu fruits. Ba tare da ta zauna ba ta kalli mai babban ɗaki ta ce, "Magana ce da ni mai babban ɗaki, ki gafarce ni idan na yi ba daidai ba. Na ji kawai ba zan iya jurewa ba ne." Murmushin ƙasaita mai babban ɗaki ta yi tana sakin murmushi kafin ta ce, "To an baki dama." Kallon Malik ta yi kafin ta juya ta kalli Khaliluddin da ke kwance yana bacci ta ce, "Na san cewa Malik ɗan Jalaluddin ne, amma wannan yaron mai tsananin kama da Jalaluddin ɗan waye? Ko kuma irin abin da ya yi a baya ya sake har ya samu wani ɗan bayan Malik? Yanzu a haka mutum mahaukaci da rashin sanin ciwon kai ake shirin ɗorawa nauyin dubban jama'a, mutumin da ko ciwon kansa bai sani ba." Ta ƙara maganar tana ƙara kallon Khaliluddin domin tashin hankali ne ƙarara ya bayyana a fuskarta. Idan ya tabbata wannan yaron na Queen Romana ne, ita ɗin meye ribar ta? Za ta fita da yara zaratan maza har uku, yayin da ita gaba ɗaya haihuwar ma ya tsaya mata. Kamar mai babban ɗaki ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Wai Aramo Khaliluddin kike magana? He is my grandson." Da wani irin mugun sauri Bola, Sharifuddin, Queen Ayola suka kalli mai babban ɗaki. Kafin Sharifuddin ya yi murmushi ya ce, "Ai fa ga kamar Abu Malik nan. Amma mai babban ɗaki yaya aka yi ba mu taɓa ganinsa ba, kuma idan dai ɗan uwanmu ne, kuma ya amsa sunan Aremo, yana rayuwa a kan Zab kuma a cikin Alifin, ina tabbacin za mu san shi." Jinjina kai mai babban ɗaki ta yi kafin ta ce, "Mijin, kwantar da hankalinka, lokacin sani ya kusa, za ku san komai da yake ɓoye." Murmushi ya cike da jin daɗi yana ƙara kallon kyakkyawar fuskar Khaliluddin kamar ta Jalaluddin kafin ya ce, "Mai babban ɗaki, to ɗan waye?" Kafin mai babban ɗaki ta bashi amsa, Queen Romana ta ce, "Sharifuddin my son, Khaliluddin is my son, ƙaninka ne." Kai ya jinjina yana sakin murmushi. Queen Ayola kuwa al'amari ne ya haɗe mata, tashin hankali ya bayyana a kan fuskarta. Yaushe Queen Romana ta samu ciki har ta haihu a masarauta ba tare da kowa ya sani ba? A ina ta renon cikin? Fuuu ta waje tana yin ƙwafa. Miƙewa Sharafuddin ya yi kafin ya ce, "Bari na je. Sabbin shoe ɗin da aka kammala yin designer ɗinsu a kamfanin Abu Malik za a fitar, mun yi magana da PA ɗinsa." Cike da jin daɗi mai babban ɗaki ta ce, "To to, masha Allah, Allah ya taimaka." Yana fita mai babban ɗaki ta juya ta kalli Bola ta ce, "Ina jin ki, me ke tafe da ke?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Mai babban ɗaki, na gaji da zaman jiran Abu Malik. Na san na masa abubuwa da yawan gaske wanda na cancanci a ma kashe ni ba tare da shi kansa ya sani ba. An yi aurenmu ba tare da muna so ba.
In fact, na amince da auren Abu Malik saboda wani ƙuduri nawa. Amma da yake Ubangiji baya bacci, yana ji yana ganin komai, sai Allah ya saka wa Abu Malik ta hanyar ɗora min zazzafar soyayyar Abu Malik, wacce a kanta kullum bana iya bacci. Ta kai ta kawo zan sanya fotonsa a gaba ne, na ta surutu ina kuka. Babban bala'i ne a rayuwata Ubangiji ya azabtar da zuciyarka da soyayyar wanda baya son ka. I know I made a mistake. Amma wallahi ina so kuma ina ƙaunar Abu Malik, so ba na wasa ba. Amma na san ba lallai ya yafe min ba. He all never accept me as his wife. Na cuci kaina, na yi wasa da maraicina. Daga mai babban ɗaki har Queen Romana kallonta suka yi, kafin mai babban ɗaki ta ce, "A wannan karo ba ni da ikon yin magana kamar yadda ban fahimci wannan zantuttukan kalaman naki ba. Amma komai zai fito sarari ne, ki je zuwa lokacin da zaki zai dawo." Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari, ta yi waje, Malik kuma ya zauna wajen su Queen Romana. Tana fita ta nufi sasanta, kai tsaye ɗakinta ta shiga, da sauri ta baya tare da faɗin, "Menene ya kawo ka? Me kuma kake so a wannan karan?" Murmushi Sharafuddin ya yi kafin ya ce, "Ban zo nan domin na kwanta da ke a wannan karan ba." Cikin ɓacin rai ta ce, "To me kake so? Ka fara takura min. Ka sa na yi abin da yake damuna. Ka shiga rayuwata, Sharafuddin." Wajenta ya ƙarasa tare da jawo ta ya rungume ta, ya ce, "Ke ba na yi miki promise ba, komai kike so zan maki? Na maye miki gurbin mijinki a gado. Da a ce na so, da haihuwa ta wajen huɗu da ke. Ina alƙawarinmu da ke? Kin san akan wannan alƙawarin na shiga na fita aka ɗaura aurenki da Jalaluddin ko?" Ƙwace jikinta ta yi tana sakin kuka. Ta ce, "Wallahi na gaji, ba za ka kashe ni da raina ba, ba za ka tarwatsa min zuciya ba. Wallahi sai na faɗa wa kowa cewa late King Tunde Muhammad Jalal, kai ne ka haukata Abu Malik." Tana faɗin haka ta yi waje da sauri, da wani mahaukacin gudu ya biyo ta, hannunsa ɗauke da wuƙa. Tana dab da shigewa wani lambu na sasanta ya kama ta, bai tsaya jiran komai ba, caka mata wuƙa a jikinta ya yi ya murza. Wani irin hargitsatsen ihu Bola ta saka, da sauri ya rufe mata baki, yana ƙara caka mata wuƙar a ciki. Cikin baƙar zuciya ya ce, "Kin makara yarinya, takuna na musamman ne, har abada babu mai fahimtar cewa ni nake shirya komai. Na kashe mahaifina da hannuna, amma kin san wanda ya kashe Umma Aiman ne? Kin san wanda ya sace Queen Romana? You have no idea. Ni ma ban san komai ba, ina kan bincike ne, kuma na ɗauki alwashin Malik da shi zan amfani wajen samun wannan sarautar Kanzab ɗin." Yana faɗin haka ya sure ta, lokacin tuni ta daina numfashi, alamar rai ya riga ya yi halinsa. Can ƙarshen masarauta inda babu wanda ya taɓa zuwa saboda animals ɗin da suke wajen, ya je ya cillar da ita yana sakin murmushi. Jikin Abu Malik na rawa ya ƙara nutsa bakinsa a cikin jikinta, yana laso dukkan wajen, yana zuƙe ruwan da yake gudana. Wani irin rawa jiya ɗinsa ta fara yi, ga huci tana dripping. Nishi kawai take domin ta gama kaiwa ƙarshe wajen buƙatar mijinta. Zare bakinsa ya yi tare da faɗawa kanta, yana gyara zaman ƙugunsa a nata waist ɗin. Bata san menene yake ba sai ta ji wani irin azababben zafi mai kama da ɗaukewar rai yana ratsa jikinta. Da sauri ta dawo hayyacinta ta shiga dukansa tana faɗin, "Zafi cucu, wayyo zafi, zaka ji min ciwo, bana so ka bari." Ina Abu Malik fa baya gane yaren, ya ma jima da fita daga cikin hayyacinsa, baya gane karatun, burinsa kawai ya ji sa a duniyar zumarta. Sosai abin ya bashi mamaki, ganin kamar bai taɓa shiga wajen ba, tsut a tsuke yake. A hankali da yake ciki kuwa baya jin sam zai iya haƙuri idan ya ce zai hakan, daidai yake da ɗaukewar numfashinsa. A hankali ya ɗaga jajayen idanunsa tare da tallafo fuskarta. Cikin wata iriyar narkakkiyar murya ya ce, "Sorry, ki yi haƙuri kin ji, wannan shine soyayya. Look into my eyes, za ki jure, za ki saba, ki zama jaruma, kin ji? Kin ji jikinki shine kwanciyar hankali na ni Abu Malik. Just ki kalli idona, tell me everything game da ni wanda going on in your heart, tell me.
Ya faɗa yana ƙara tura sarauniyar J ɗinsa a cikin jikinta. Bakinta ta cije tana jin wata kalar azaba na ratsa ta, tamkar ana sa reza ana tsaga mata fatar wajen. Bakinta da ke rawa ta buɗe ta ce, "Jalaluddin Tunde Muhammad." Ta faɗa ta ƙara tana riƙe shoulder ɗinsa saboda wata sabuwar azaba da ta ji lokacin da yake ƙara shiga jikinta. Bakinsa na rawa ya ce, "Yeah, say my name again, sarauniyata. Say it, I want help from your mouth. I like the way you speak it." Wani kalar numfashin wahala ta ja ta ce, "My love, you never end. I love you. I want you to spend my life with you. I love you to the rest of my life. Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Hauwa'u Julde love you." Ta faɗa hawaye na saukar mata yayin da dukkan jikinta ya ɗauki rawa da ɓari. Wasu siraran hawaye masu zafi ne suka sauka daga cikin idanun Abu Malik. Cikin wani irin ƙasa da murya ya ce, "I want to make you scream from pleasure tonight." Da ɗan sauri ya ƙara tura J ɗinsa cikin jikinta, da wani ƙara ta ce, "Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Murmushi ya yi, hawaye na saukar masa ya ce, "That is my name, Queen Hauwa'u Julde, the Fulani girl." Ya faɗa yana ƙarasa danna Jalal ɗin cikin jikinta. Wani irin ihu ta yi tana tona bakinta tare da ƙanƙame sa. Bayan ya samu ya shige ne ya kwanta a jikinta kafin ya ɗan ɗaga kansa ya kalle ta cikin wani sabon maganaɗisun abin da yake ji game da Jiddarsa. Abin da gaba ɗayansa so ya dace da shi kansa abin ya yi masa dirar mikiya a zuciyarsa. Cikin kulawa ya ce.